Ku taho mu tafi Dubai tare da ku a cikin jirgin ƙasa, kuma a cikin jirgin ƙasan ma a first class. Sai kamar gani ga nan a cikin train station ɗin, gashin zamu yi booking ɗin ticket ɗin mu zamu tafi. Kuma gaskiya jiragen ƙasan da ke Saudi Arabia sun mugun haɗuwa. Idan ka biya kuɗin first class har da breakfast ko lunch da dinner da za a ba, kamar gani mun biya kuɗin first class ne mun zo wajen. Ka buɗe mana abinci buffet guda, ka zaɓa abin da kake so ka ci, sannan ka bar na bari. A'a, banza ta fa nan fa na shiga kwashe-kwashe, ba abin da ban ci ba a wajen nan. Kun san Alhaji Ibis ɗinku na gargajiya. Ba na wasa da harkar akalawa shariba. Ba na wasa da harkar hamburin hayam. Duk abin da ya kana shine zamu je mu yi shi. Kamar da gani muka bi zagaya, ba abin da ban ci ba a wajen. Mutane daga sun gani sai suna cewa wani dan Sudan ne, wasu su ce Ethiopia, wasu ce Somalia. Na ce musu a'a, ni dan duwalan Najeriya ne. Kuma kowa ya san Bahaushe ni Hausawi Hausawi. Da mu uku muka tafi daman daga Makka ne, yanzu nan zamu je Jidda. Da ni da Usha da kuma Bakures muka yi wannan tafiya. Kafin ku ce mene, gashi har mun sauka a cikin Dubai ɗin wanda ta kasance Jidda ce. Ba fa Dubai za mu je ba, daga Maka zuwa Jidda ne. Muka zo wajen bakin ruwan nan, ko in ce beach ɗin nan, muka dinga ɗaukan hotuna masu kyau. Abin da ya burge ni sosai a garin Makka shi inda ka zaka ana ce maka Hausawi Hausawi, sun san Hausawa sosai. Kuma hanyar mu ta koma zuwa Makka ne daga Jidda, mun gama abin da zamu yi. An jiman ku, bye bye.